الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Nurul Huda, a wannan gari mai albarka na Arlit, a wannan rana ta Laraba, wacce ta yi daidai da ranar 1 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya daidai da ranar 18 ga watan 2, 2026 miladiya, don fara gabatar da tafsirinmu na wannan shekara da muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan, wanda a tsarin karatun, kamar yadda aka sani, muna turawa ne daga inda muka tsaya a tafsirinmu na mako-mako. Da haka a tafsirinmu na ƙarshe kafin zuwan Ramadan, wanda muke yi na mako-mako, muna cikin Suratul Tauba, wanda muke tafiya tare da tafsirin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi alaihi rahmatullah, wanda mun tsaya ƙarshen majalisi na 38. Wannan ne zai zama majalisi na 39 a cikin Suratul Tauba, shine kuma majalisi na ɗaya a cikin wannan wata mai albarka na Ramadan. Kafin mu ta yi hutun Ramadan, muna cikin aya ta 60 a cikin wannan sura, Suratul Tauba. Da kafin malam ya karanta ayar, za mu yi tawassuli da zuwan wannan wata mai albarka da kuma ibadodi da muke yi tare da sauran bayan Allah a cikin wannan wata. Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukan da za mu gabatar a cikin wannan wata mai albarka, ya ba mu koshin lafiya, ya sa muna daga cikin ‘yantattun bayi da za a ‘yanta a cikin wannan wata mai albarka. Muna addu'a ga addininmu na Musulunci, Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka Musulunci da musulmai, ya kaskanta kafirci da kafirai. Duk inda kafirai suke da suke kullawa addinin Musulunci makirci da kulle-kulle, to Allah ya mayar da makircin su ga kansu. Ƙasar mu mai albarka, ƙasar Nijar, da sauran ƙasashen musulmi, muna addu'a Allah ya kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikinsu da kuma arziki da wadata. Shugabanni da suke jagorantar wannan ƙasa tamu mai albarka, Allah ya taimake su, ya ƙarfafe su, ya ba su ikon yin adalci. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yi musu biyayya. Allah ya tsare su daga sharrin masu sharri. Haka masu jagoranci ta ɓangaren addini, wanda su ne malamai, malamanmu na wannan ƙasa ta Nijar da sauran ƙasashe na musulmi, wanda suke ta ƙoƙari don ganin cewa sun yaɗa musulunci, sun ɗaukaka addinin musulunci, sun karantar da shi, sun fahimtar da mutane abin da ake nufi da shi. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya saka musu da gidan aljanna, ya sanya ayyukan alkhairin da suke yi a cikin mizanin hasanat ɗinsu. Haka ɓangaren wato alhazai wanda suke taimakawa wajen yaɗa musulunci, alhazai da 'yan kasuwa da masu kuɗinmu wanda suke ƙoƙari wajen ganin cewa addinin musulunci ya ɗaukaka, musamman alhazai wanda suka gina wannan markazi wanda ake karantar da addini, ake yada alkhairi, ake ayyukan alkhairi a ciki, yake taimakawa addini, yake taimakawa al'umma, yake taimakawa ƙasa. Muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sanya albarka cikin dukiyarsa, ya kare dukiyarsa daga sharri, Daga dukkan wani sharri, ya saka masa da gidan aljanna. Haka sauran alhazai wanda suke ƙoƙari don ganin cewa sun yada addinin Musulunci, ko sun taimaki malamai wanda suke da'awa, ko sun taimaki bayan Allah wanda suke da buƙata, Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Ba za mu manta ba da wasu daga cikin alhazai a nan garin, kaman Alhaji Adam Lagazal, wanda a shekaran bana, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗibi wasu daga cikin malamai ya tura su Saudiya aikin haji, wanda cikin waɗanda ya ɗauki nauyinsu ya biya musu aikin hajin haddade ina cikin waɗanda za su tafi. To muna addu'a Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara wa dukiyansa albarka. Da sauran alhazanmu da suke ta ƙoƙari don ganin su yaɗa Musulunci, Allah ya saka musu da alkhairi. Haka jami'an tsaro ba za a manta da su ba, wanda suke ta ƙoƙari don ganin sun tsare wannan ƙasa, sun ba ta kariya. To Allah ya tsare su, ya kare su, kare musu rayukansu, ya ɗora su akan abokanan gabansu. Ɗaliban ilimi da suke ta neman ilimi a makarantu, ɓangaren addini da ɓangaren neman ilimin boko, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya taimake su, ya ba su ilimi mai albarka. Waɗanda suke ƙoƙarin kula da dukiyar mutane, wanda su ne 'yan agaji, da wanda suke kula da dukiyar mutane, su ma suna ƙoƙari dare da rana, kuma dan Allah suke aikin su. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi, ya biya su da gidan aljanna, ya ƙara wa rayuwarsu albarka. To haka 'yan midiya wanda suke ƙoƙari wajen ɗaukar sauti da muke wato karatu, ko da malamai suke karatu, da wanda suke ɗaukan bidiyo, masu ɗaukan saututtuka da masu ɗaukan bidiyoyi suna yaɗawa, a yaɗa bidiyon gaba ɗaya kamil ɗinsa, ko kuma a yanki wani guri da aka ga an yi wani bayani mai muhimmanci a yaɗa shi don bayanin ya kai ga waɗanda ba a yi karatun a gabansu ba. Ƙoƙarin da suke yi da ɗaukan nauyin gidajen talabijin da gidajen radiyo don yaɗa karatuttuka da malamai suke yi a cikin wannan wata mai albarka da sauran watanni, muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi. Mata su ma sun aiko sun ce a sa su cikin addu'a. Muna addu'a matanmu da 'ya'yanmu mata da matayenmu da iyayenmu wanda suke cikin bukatu na alkhairi, Allah subhanahu wataala ya biya musu. Wanda suke da bukatu na alkhairi, Allah ya biya musu. Wanda suke cikin matsaloli, Allah subhanahu wataala ya yi mana baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya saka mana da alkhairi. Muna addu'a inda Allah ya tara mu a nan baki ɗayan mu, Allah ya tara mu a aljanna, fi jannatin wa nahar, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Malam zai karanta ayar da muke karatu a cikinta, wanda ita ce ayar zakka, faɗin Allah ta'ala: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakin.
بالله من الشيطان الرجيم. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها والمعلفة قلوبهم وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل، فريضة من الله، والله عليم حكيم.
Allah ta'ala ya ce: innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal 'amilina 'alayha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimin wa fi sabilillahi wa ibnis sabil, faridatan min Allah, wallahu alimun hakim. Wannan ayar muna cikin karatunta a tafsiri da muke yi na mako-mako, kamar da na yi bayani, wanda mun faro daga farkonta a inda Allah ta'ala yake cewa: innamas sadaqatu, kadai abin da ya shafi sadakoki na zakka na farilla, lil fuqara, ana bayar da su ne ga talakawa mabukata, al fuqara, wanda a bayanin da muka yi wanda ya gabata, muka yi bayani akan cewa al fuqara su ne mafiya tsananin buƙata, su ne wanda in sun fita ba sa samu rabin bukatarsu, sukan samu ƙasa da rabin bukatarsu ne. To ana ba wa irin wannan zakka. Wal masakin, da kuma miskinai waɗanda su sun ɗara alfuqara, sun ɗan ɗara su hali kaɗan, amma su ma in sun fita nema ba sa samu gwargwadon bukatarsu, amma suna samun sama da rabin bukatarsu. In suna buƙatar jika 5 a wuni, in sun fita za su samu jika 3, jika 4.
Su kuma alfuqara, in suna buƙatar jika 5 a wuni, to in sun fita sukan samu jika 2 ne, wani lokacin 300 ko jika 2. Ba sa samun rabin buƙatarsu, su ne alfuqara. Wanda suke samun sama da rabin buƙatarsu su ne kuma almasaki, wanda bayani akan wannan da saɓanin malamai ya riga ya gabata. Yace kuma wal amilina alaiha, da waɗanda suke yin aiki a kanta, alaiha ay alal zakati, da waɗanda suke yin aiki akan zakkar, alladhina yajma'unaha mimman wajabat alaihi, waɗanda suke tattaro ta daga wanda ta wajaba a kansu. Hukuma takan naɗa kwamiti a wancan lokaci, lokacin da yake akwai daula ta musulunci. To akwai ministan zakka wanda shi aikinsa idan lokaci ya yi a aika ma'aikata su je su tattaro dukiyar zakka daga wajen masu kuɗi, a yi lissafi, a fuddu, a waro abin da ya dace a waro na zakkar alhazai a shekara. Su karɓo wannan zakar daga wanda ta wajaba a kansu, wa yuwazzi'unaha ala mustahiqiha, sannan su rarraba ta ga wanda suka cancance ta. To da masu karɓowar su yi lissafi, su karɓo su raba, da masu ajiya da masu rubutu da duk wanda yake yin aiki a kan abin da ya shafi sha'anin zakka, su ma ana ba su daga wannan dukiya ta zakka. A bisa magana mafi ƙarfi, kamar da muka yi magana a tafsirinmu na ƙarshe, akan ba su da gwargwadon wahalansu ne. Kowa akan duba menene wahalansa, menene za a ba wa ma'aikacin da aka ɗora masa wannan aikin, menene gwargwadon albashin da ya kamata a bashi. To irin wannan ne ya kamata a basu, shine abin da suka cancanta a basu, ko da kuma wadata ne. Wa'annan gaɓoɓin mun yi dogon bayani a kansu, kusan tafsiri zama guda muka yi akan wa'annan gaɓoɓin guda biyu. Da haka ba za ka more ma'ayar ba sai in ka saurari wannan tafsiri na ƙarshe da muka yi, sannan ka haɗa da wannan. Allah ta'ala ya ce wal mu'allafati qulubuhum. Wannan shine nau'i na uku, sunfi na uku daga cikin asnaf wanda Allah ya ce a basu zakka, bayan fakirai da miskinai da wanda suke yin aiki a kanta ita zakkar. Sai sunfi na huɗu, wannan shine sunfi na huɗu, al mu'allafati qulubuhum wal mu'allafati qulubuhum, da waɗanda ake lallashin zukatansu. Ma'ana ana bayar da zakka ga wanda ake nufin lallashin zuciyarsa zuwa ga musulunci. Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce wa ammal mu'allafatu qulubuhum fa aqsamu, ya ce waɗanda ake lallashin zukatansu domin su shigo musulunci ta hanyar ba su zakka, ya ce sun kasu kashi-kashi. Daga cikinsu ya ce minhum man yu'ta li yuslima, daga cikinsu akwai wanda ake bashi dan ya musulunta. An ga hankalinsa ya ɗan karkata zuwa ga musulunci, to za a bashi domin ya musulunta, an bashi da manufar ya musulunta. Yace kama a'ta nabiyyu sallallahu alaihi wasallam Safwan bin Umayya min ghanaimi Hunayn, kamar da manzon Allah ya bawa Safwan bin Umayya daga ganimomin Hunayn dan ya shigo musulunci. To haka ana iya ba su zakka dan su shigo musulunci. Wa qad kana shahidaha mushrikan, ya ce bayan ya halarci yaƙin amma a lokacin yana mushriki, bai karɓi musulunci ba, annabi ya bashi daga dukiyar ganima. Qala, ya ce falam yazal yu'tini hatta sara ahabba an-nasi ilayya ba'da an kana abghada an-nasi ilayya. Shi Safwan yake faɗa da bakinsa, ya ce manzo Allah bai gushe ba yana bani, yana ƙara mu, yana bani, yana ƙara mu, har sai da ya dawo ya zamo mafi soyuwar mutane a gare ni, bayan da a baya shine mafi ƙin, wato wanda na fi ƙi a cikin mutane, shine mafi abin ƙi a wajena a cikin mutane. Ce amma manzo Allah bai gushe ba yana bani har sai da ya dawo shine na fi so gaba ɗaya a cikin mutane. Shi ana iya bawa mutum daga dukiyar zakka dan ya shigo musulunci. Yace wa minhum man yu'ta li yahsuna islamuhu, daga cikin su akwai wanda ake bashi dan musuluncin sa yayi kyau, wa yasbuta qalbuhu, dan zuciyarsa ya tabbata. Shi ya musulunta amma musuluncin nashi yana rawa, musuluncin nashi yana rawa, zuciyarsa bata riga ta gamsu da abun ba. To shi ma akan ba irin wannan dan a tabbatar da zuciyarsa a cikin musulunci. Yace kama a'ta yawm Hunain aidan jama'atan min sanadid tulaqa wa ashrafihim. Yace kamar yadda manzo Allah ya bayar da dukiyar ganima na yaƙin Hunain ga wata jama'a daga cikin sanadid, manya-manyan Qurayshawa wanda aka sake su aka yafe musu, wanda suna daga cikin manya-manyan masu darajar Qurayshawa. Lokacin da aka ci nasara akan Makka, aka ci Makka da yaƙi, Kafiran da suke cikin Makka, manzo Allah yana da ikon ya bautar da su ko yana da ikon ya kashe su, amma ya ce izhabu fa antum tulaqa, ya ce ku tafi gaba ɗayan ku na yafe mu. To daga cikin waɗannan da aka yafe musu kuma aka bar su akan addinin su, akwai waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi ya ba su daga dukiyar ganima na yaƙin Hunayn dan a tabbatar da zuciyarsu akan musulunci, wanda an samu waɗansu musuluncin zuciyar nasu yana rawa, aka ba su dan a tabbatar da su, irin su Abu Sufyan da sauransu, saboda matsayin da suke da shi da girma da suke da shi da darajar da suke da ita a cikin mutanensu, an ba su don su shigo musulunci ko kuma don a tabbatar da su a cikin musulunci. Wasu daga cikin su raƙumi ɗari ɗari manzo Allah ya ba su, raƙumi ɗari ɗari, wanda raƙumi 100 a wancan lokacin ba ƙaraman dukiya ba ne ba. Kamar yanzu ne a ce telam 100 shine zaka kiyasta da raƙumi 100 a wancan lokaci. Haka manzo Allah ya ta ba su raƙumi ɗari ɗari. Daga cikin waɗanda aka ba su don a kyautata musuluncinsu, a tabbatar da zuciyarsu akan musulunci, akwai irin su Al-Aqra bin Habis, akwai irin su Uyayna bin Hisnin, akwai Az-Zabarqan bin Badr. Duk wannan manzon Allah ya ba su saboda matsayin da suke da shi da darajar da suke da ita a cikin al'ummansu, domin kuma su shigo musulunci, a tabbatar da zuciyarsu akan musulunci. Ibn Kasir ya ce wa minhum man yu'ta lima yurja min islami nuzara'i. Daga cikin kafirai wanda ake lallashin zukatansu, akwai wanda ake ba su zakka saboda abin da ake da shi na fata na tsarakunsu su musulunta, tsarakunsu nuzara, wato nuzara'i min islami nuzara'i, wato wanda suke tsarakunsu ne su masu musulunta. An ba su dan su karɓi musulunci, wanda wannan zai sa abokanansu da suke da alaka da su su masu musulunta, dan ganin wane ma ya musulunta, wane ma ya musulunta. Wa minhum man yu'ta liyajba as-sadaqati mimman yalihi. Daga ciki akwai wanda ake bashi domin a karɓo zakkar wanda suke gabansu musulmi. Akwai musulmai a can gaba, muƙaddara kamar a ce mu nan ƙasar musulunci ce, amma RTA muƙaddara ba ƙasar musulunci ba ne, amma Agadas ƙasar musulunci. Yanzu ba za mu iya bi ta RTA mu je mu karɓo zakkar Agadas ba, saboda me? Za su tare mu. To sai a ba su zakkar don su bari a tsallaka a karɓo zakkar na gabansu. Musulman da suke can gabansu a tsallaka a je can, ba za su tare wa musulmi hanya ba, saboda su ma ana ba su. Sai su bari a je a karɓo zakkar wato musulman da suke can gabansu. In an karɓo kuma sai a ba su wani abu na wannan zakkar don su ci gaba da bari a ci gaba da karɓowa. Aw liyadfa'a an hawzatil muslimin ad-darara min atraf al-bilad, ko kuma domin a tunkuɗe wa iyakar musulmi cutarwar sauran garuruwa, a ba su don kada su bari wasu kafirai su tsallako su zo su yaƙi musulmi, domin su suna kan iyaka da musulmi. To akwai kafirin da yake nesa zai iya tsallakowa ya nemi haɗin kansu su yaƙi musulmi, amma idan ana ba su daga zakka ba za su yarda wani kafiri ya zo su haɗa baki da shi don ya yaƙi musulmi ba, ko ya tsallako ya baro su ya zo ya yaƙi musulmi. Su za su hana, saboda musulmi suna ba su zakka. To ana bayar da zakka duk da wa'innan manufofin, kamar da Ibn Kasir ya faɗa a tafsirin sa juz'i na 4 shafi na 167. Daga ciki akwai kuma waɗanda suke suna da raunin imani, imaninsu ne yake da rauni, sai manzon Allah yake ba su dan lallashin zukatansu dan a ƙarfafa imaninsu, dan imaninsu ya ƙara ƙarfi. Daga cikin ire-iren waɗannan akwai irin su Al-Abbas bin Mirdas As-Sulami, wanda manzon Allah ya bashi ta'alifan li qalbihi wa tasbitan li imani, dan a lallashi zuciyarsa a kuma tabbatar da imaninsa. A taƙaice, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana lallashin zukatan wasu daga cikin mutane ta hanyar ba su daga dukiyar ganima ko zakka, daf'an li sharrihim, ko dan ya tunkuɗe wa musulmi sharrinsu, aw amalan fi naf'ihim, ko dan kwaɗayin wani amfaninsu da ake nema, aw raja'a hidayatihim, ko domin kwaɗayin shiryarsu, ko domin kwaɗayin su shiryu su karɓi addinin musulunci. Qurtubi, Allah ya ji kansa da rahama, a cikin tafsirinsa ya ce malamai sun yi saɓani game da shin wannan sinfi har yanzu akwai shi ko kuma wannan saham ɗin ya faɗi, yanzu babu al-mu'allafatu qulubuhum wanda za a ba su zakka.
Akwai su har yanzu ko kuma wannan sinfin ya riga ya faɗi? Sai Qurtubi yake cewa Umar ibn al-Khattab wal Hasan al-Basri wal Sha'bi wa ghayruhum sun tafi zuwa ga cewa in qata'a hadha sinf bi izzati al-islam wa zuhurihi. Wasu daga cikin malamai irin su Umar ibn al-Khattab, irin su al-Hasan al-Basri, Imam Sha'bi sun tafi zuwa ga cewa wannan sinfi ya riga ya yanke tun daga lokacin da addinin musulunci ya samu izza, ya samu ɗaukaka, musulunci ya bayyana, ya samu rinjayi. Daga nan wannan sinfin aka rushe shi, sai zama wannan sinfi na al-mu'allafati qulubuhum yanzu babu shi. Wanda wannan shine abin da yake mashhuri daga mazhabin Imam Malik da ashabul ra'ayi, su ne mazhabin Abu Hanifa. Wato sun tafi zuwa ga wannan ra'ayin cewa wannan sinfin a yanzu babu shi. Wasu daga cikin malaman mazhabin Abu Hanifa suke cewa lamma a'azza Allahu al-Islam wa ahlahu ajma'a as-sahabatu fi khilafati Abi Bakr ala saqti sahmi. Suka ce lokacin da musulunci ya samu ƙarfi, musulmai suka samu izza, sai sahabbai suka yi ijma'i a lokacin khalifancin Sayyidina Abubakar cewa wannan sahamin ya faɗi, babu shi. Saham na al-mu'allafati qulubuhum suka ce babu shi. Yake cewa amma wasu daga cikin malamai, inji Qurtubi, ya ce sun ce hum baqun, wa'annan saham, wannan al-mu'allafati qulubuhum suna nan har yanzu, har yanzu akwai su, suna nan. Li'anna al-imama rubbama ihtaja an yasta'lifa ala al-islam. Yace saboda shugaba na musulunci so da dama wani lokacin zai buƙaci ya lallashi zukatan kafirai zuwa ga musulunci, ko a samu kariya daga sharrinsu ko wani abu na amfaninsu. Sai suka ce wa inna ma qata'ahum Umar lima ra'a min izazi din. Sayyidina Umar ya yanke wannan saham din, an daina ba su zakka saboda abin da Sayyidina Umar ya gani na ƙarfi da addinin musulunci ne. Kenan har yanzu inda musulunci zai yi rauni, da wannan saham din zai dawo, za a ci gaba da bawa al-mu'allafati qulubuhum wannan zakar dan lallashin zakatansu. Ibn Ashur a tafsirinsa ya ce qala kasirun min al-ulama, da yawa daga cikin malamai sun ce hum baquna idza wujidu, in har an same su to suna nan. Fa innal imama rubbama ihtaja ila an yasta'lifa ala al-islam, shugaba ya so da dama zai buƙaci ya lallashi zakatan wasu kafirai akan musulunci. Yace wa bihi qala az-Zuhri. Ibn Ashur ya ce wannan shine fahimtar Imam az-Zuhri wa Umar ibn Abdul Aziz wa Shafi'i da Imam Shafi'i wa Ahmad bin Hanbal, wa ikhtarahu Abdul Wahhab. Yace kuma shine zaɓin Abdul Wahhab wa Ibn al-Arabi min al-Malikiyya. Wanda wannan su ƴan Malikiyya ne, manya manyan wato malaman Malikiyya ne, Abdul Wahhab da kuma Ibn al-Arabi. Yace qala Ibn al-Arabi, Ibn al-Arabi yake cewa as-sahihu indi, abin da yafi inganci a waje na, annahu in qawiya al-islamu zalu, idan musulunci yayi ƙarfi to al-mu'allafatu qulubuhum za a kawar da su, za su gushi, ba za a ba su zakka ba in har musulunci yana da ƙarfi. Wa in ihtija ilaihim u'tu, amma in an buƙace su dan alalashi zakatansu to ana iya ba su. Ay fa huwa yara baqa'a hadha al-masrif, wato shi Ibn al-Arabi yana ganin wannan magudanar tana nan har yanzu, za a iya gudanar da zakka a wannan hanyar. Wa yara anna adama ita'ihim fi zamani Umar, yana ganin cewa kuma rashin ba su da ya faru a lokacin Sayyidina Umar li ajali izzatil islam, wannan ya faru ne saboda ƙarfi da izza da musulunci yake da shi. Wa hadha huwa alladhi sahahahu al-mutaakhirun, wannan kuma shine abin da wato malamai yan baya da suka zo daga baya suka inganta, in ji Ibn Ashur. Yace Ibn al-Hajib ya faɗa a cikin littafinsa al-Mukhtasar, ya ce was-sahihu baqa'u hukmihim in ihtija ilayhi, magana mafi ƙarfi hukuncin su yana nan in har an buƙace su. Wa hadha alladhi la yanbaghi taqalludu ghayrihi. Ibn Ashur ya ce wannan kuma shine abin da bai dace a yi koyi ko a yi taqallidi da waninsa ba. Yana nan a tafsirin Ibn Ashur, juz'i na 10, shafi na 239. Shi ma yana tare da waɗanda suke ganin wannan saham ɗin in musulunci ya yi ƙarfi zai faɗi, in musulunci kuma ya yi rauni ko an buƙace su a basu saboda wani amfani da ake nema daga wajensu ko kariya daga cutarwansu ko wato lallashinsu don su shigo musulunci, ana iya basu.
Hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, yake cewa ba'asa Aliyun radiyallahu anhu, ba'asa Ali radiyallahu anhu wa huwa bil Yamani bi dhahabatin fi turbatiha ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace Umar ibn abin nan, Sayyidina Ali ya aiko wani zinari daga ƙasar Yemen. Manzo Allah ya aika shi ƙasar Yemen. Daga can sai ya karɓi zakkar mutanen Yemen, zinari. Zinari ne amma wanda ba a wanke shi ba, ma'ana ba a abin nan ɗinsa ba, yana cikin ƙasarsa, yana cikin ƙasa, ba a wanke shi ba, ba a sana'anta shi ba, ya zamo zallan zinari. Sai ya aiko wa manzon Allah wannan zinari. Fa qasamaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam baina arba'ati nafar. Sai manzon Allah ya kasa wannan zinarin gida huɗu, sai ya ba mutum huɗu kawai: Al-Aqra bin Habis Al-Hanzali, wa Uyayna bin Badr Al-Fazari, wa Alqamah bin Ulatha Al-Amiri, da kuma Zaid al-Khair At-Ta'i. Wannan mutum huɗu sai manzo Allah ya raba ya ba su wannan dukiyar ta ganima ce ina tsammani. To da aka raba aka ba su, faghadibat Quraish, sai Qurayshawa suka yi fushi. Faqalu atu'ti sanadida Najd wa tad'una, zaka ba wa manya manyan kafuran Najd, mu ka ƙyale mu baka ba mu ba, muna tare da kai a matsayin musulmi, su kuma wa'annan ba su ma musulunta ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya ce inni inna ma fa'altu dhalika li ata'allafahum, ya ce ni kadai na yi hakan ne dan in lallashi zakatansu, na yi hakan ne dan in lallashi zakatansu. Hadisi yana Bukhari da lamba ta 7432, Muslim da lamba ta 1064, lafazin da muka karanta na Muslim ne. Akwai wani ruwaya daga Anas dan Malik radiyallahu anhu yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni u'ti quraishan ata'allafahum, abin nan ata'allaf haka ne, ata'allafuhum, inni u'ti quraishan ata'allafuhum li'annahum hadisu ahadin bi jahiliya. Yace ni ina ba wa quraishawa zakka ko in ba su ganima dan in lallashi zakatansu, saboda su bakin shiga musulunci ne, saboda bakin shiga musulunci ne. Hadisi yana Bukhari da lamba ta 3146, wannan lafazin nashi ne. Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 1059. Don haka wannan saham na al-mu'allafati qulubuhum, idan musulunci yayi ƙarfin da ba a da buƙatar kafirai, to sai a sariyar da shi. Idan kuma musulunci ya kai matakin da ana buƙatar su ko a lallashi zukatansu don su shigo ko don a samu kariya daga sharrinsu, to ana iya ba su. Wa fir riqabi, da waɗanda suke cikin halin bauta. Wannan shine nau'in mutane na nawa kenan? Na biyar ko? Su ne nau'in mutane na biyar. Wa fir riqabi, da waɗanda suke cikin halin bauta. Ai wa fi itqir riqabi, haka ana bayar da zakka a wajen fansan wuyayen bayi daga bauta. Fa yushtara al-abdu wal ima'u min az-zakati wa yuharrarun, sai a sayi bayi maza da mata daga dukiyar zakka a yanta su. Wa yu'anu al-mukatabuna ala ada'i malil mukataba, haka waɗanda suke an rubuta musu mukataba, irin bawan da za a ce je ka ka biya kaza, ka riƙa kawowa da kaɗan da kaɗan. Bawan zai yarjejeniya da ubangidansa cewa na bayar da fansan ka miliyan 1, amma ka je kowane wata ka kawo jika 50 50 har ka biya, sai ka fanshi kanka. To idan an samu bawan da aka yi masa irin wannan mukataba din, kuma yana ta fafutukar neman abin da zai biya ya ga ya fanshi kansa, to ana iya taimaka masa da dukiyar zakka. Haka ana amfani da dukiyar zakka wajen fansan fursunonin yaƙi. Waftida'ul asra, an yi yaƙi tsakanin kafirai da musulmai, kafirai sun kama sojojin musulmai sun riƙe a hannunsu saboda wani galaba da suka samu a kai, ko kuma a'a musulman sun taho su tare su su kame su. Musulmai sun yi bulaguro daga wani guri zuwa wani guri, kafirai su tare su su riƙe su annotage, su riƙe su a matsayin wani garkuwa, a matsayin wani salo na yaƙi ko dubarar yaƙi ko wata ramuwa ko wani abu irin wannan. To su ma ana iya ba wa wa'annan kafirai kuɗi daga dukiyar zakka dan a fanso wa'annan fursunonin. Duk kalmar wafin riqabi ta ƙunshi wa'annan bawa da yake cikin halin bauta, ko kuma wanda aka rubuta masa mukataba, ko fursunonin yaƙi da aka kama su a wajen yaƙi, duk ana iya bayar da dukiyar zakka dan a yanto su.
Wannan shine abin da Ibn Sa'adi ya tafi a kansa, ko As-Sa'di a cikin tafsirinsa, haka Ibn Ashur a cikin tafsirinsa, haka Ibn Taymiyyah a cikin Majmu'ul Fatawa ya tafi zuwa ga wannan. Daga cikin waɗanda suka faɗi wannan a cikin magabata akwai Ibn Abbas radiyallahu anhuma, akwai Al-Hasan Al-Basri. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, juz'i na 4, shafi na 168, ya ambaci wannan. Ibn Jarir shi ya tafi ne ila anna al-murad bir riqabi huna al-mukatabu. Shi ya ce abinda ake nufi da fir riqab anan su ne wanda aka rubuta musu mukataba kadai, banda sauran bayi, sai kadai bawan da aka rubuta masa mukataba, wanda ya yarjejeniya da ubangidansa, ka je ka biya kaza, in ka biya ka yanci kanka, ka fanshi kanka. To irin wannan bawan kadai ake bawa dukiyar zakka dan ya fanshi kansa a wajen Ibn Jarir at-Tabari. Wa nasaba zalika ila al-jumhur, kuma ya danganta wannan ra'ayin zuwa ga jumhur na malami. Haka al-Wahidi shi ma abin da ya tafi akai kenan a cikin tafsirinsa al-Wajiz da shafi na 469. Daga cikin magabata wanda suka tafi akan wannan ra'ayi wanda Ibn Jarir ya tafi akan sa akwai Muqatil ibn Sulaiman, akwai Al-Hasan al-Basri, akwai Imam az-Zuhri, akwai Umar ibn Abdul Aziz, akwai Sa'id ibn Jubair, akwai Ibrahim an-Nakhai, akwai Ibn Zaid. An ruwaito kuma daga Abi Musa al-Ash'ari kwatankwacin wannan. In ka duba tafsirin Ibn Abi Hatim, juz'i na 6, shafi na 1800 ko lamba da 823, ko tafsirin Ibn Kasir, juz'i na 4, shafi na 168, sun ambaci wannan. Amma Imam Shaukani a cikin tafsirinsa Fathul Qadir, juz'i na 2, shafi na 226, yace: wal aula hamlu ma fil ayati ala al qawlaini jami'an. Abinda yafi zama aula, a dora dukkan maganganun guda biyu akan ayar gaba ɗaya, a dora ayar ta ƙunshi dukkan maganganun guda biyu, lisidiqir riqabi ala shira'il abdi ko ala shira'il abdi wa itiqa'i wa itaqihi wa ala i'anati mukatabi ala malil kitaba. Yace saboda gaskatuwar lafazin ar-riqab da Allah yace wa fir riqabi, wannan lafazin yana gaskata akan bawan da aka saye shi aka yanta shi, kuma yana gaskata akan wanda aka rubuta masa mukataba. Tunda lafazin ya kunshe su a larabci, to babu wani dalilin da zai nuna banda wannan bawan, banda wannan, sai wannan. Haka duk wani bawa ana iya yanta shi da dukiyar zakka, kamar da Allah ta'ala ya faɗa Qur'ani: wallazina yabtaguna alkitaba mimma malakat aymanukum fakatibuhum in alimtum fihim khaira wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum. Yace waɗanda suke neman mukataba daga waɗanda ku hannayenku suka mallaka na dama, bayan ku kenan, idan bawa yana buƙatar mukataba, fakatibuhu, Allah ya ce ka rubuta masa, ka bashi yanci a bisa yarjejeniya, ka je na baka yanci akan miliyan 1 ko miliyan 2, amma ka riƙa kawo jika kaza, 50 50, 30 30 a wata, har ka biya, sai ka fanshi kanka. To Allah ya ce ku rubuta musu wannan mukataba din, in alimtum fihim khaira, idan kun san akwai alkhairi tare da su. Wa atuhum min malillahi alladhi ataku. Sannan idan sun biya, sun fanshi kansu, sun biya, to ku ɗiba daga dukiyar Allah da ya baku ku ba su, dan su je su jari da kuma dogaro da kansu, tunda sun riga sun zama yantattu a yanzu. Suratul Nur, aya ta 33. Sannan hadisi ya tabbata daga Abi Huraira radiyallahu anhu, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa: man a'taqa raqabatan muslimatan a'taqa Allahu bi kulli udwin minhu udwan minan nar hatta farjahu bi farjihi. Manzo Allah ya ce duk wanda ya yanta wani wuya na bawa musulmi, mace ne ko namiji, yana cikin halin bauta, ka yanta shi, duk wanda ya hakan, manzo Allah ya ce a'taqa Allahu bi kulli udwin minhu udwan minan nar. Allah zai yanta daga kowace gaba nashi na bawan, Allah zai yanta gaban wanda ya yanta shi daga wuta. Kowace gabar bawan za ta zama muƙabilin gabar jikinka wajen yantawa daga wuta. Yadda ka yanto wannan gabar tashi daga bauta, haka Allah zai yanta wannan gaba ta jikinka daga wuta. Yace hatta farjahu bi farjihi, har sai Allah ya yantar da al'auran shi wanda ya yanta bawan daga wuta ta dalilin yanto al'aurar bawan da ya yi daga bauta, sai Allah shi ma ya yanta al'auransa daga wuta. Hadisi yana Bukhari da lamba ta 6715, lafazin da muka karanta nashi ne. Muslim ma ya fitar da shi da lamba ta 1509. Haka akwai wani hadisi daga Albara bin Azib radiyallahu anhuma, Yake cewa ja'a arabiyyun ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, wani balaraban ƙauye ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya rasulullah, ya ce ya manzon Allah, allimni amalan yudkhiluni aljanna, ya ce ka koya min wani aikin da zai shigar da ni aljanna. Fa qala, sai manzon Allah ya ce la in kunta aqsarta al-khutbata laqad a'radta al-mas'ala. Duk da ka takaita hudubar, tambayar taka kayi ta a taƙaice, amma tambayar taka tana da faɗi, dan abin da ka roƙa babban abu ne. Sai manzo Allah ya ce masa a'tiqin nasamata wa fukkar raqabata. Abin da zaka yi dan ka shiga aljanna, ka je ka yanta nasma kuma ka kuɓutar da wuya. Fa qala, sai ce ya rasulullah, dan nasma shine dan adam, gangar jikin mutum. Sai ce ya manzon Allah, awalaysa ta bi wahida, shin duka biyun ba abu ɗaya ba ne? Da nasma da raqaba ai duka abu ɗaya ne. Qala la, sai manzo Allah ya ce a'a, inna itqan nasmati an tafarrada abin an tafarrada bi itqiha, wa fakka raqabati an tu'ina ala itqiha. Sai manzo Allah ya cewa yanta nasma shine kai ne zaka kadaita wajen yanta ta, ya zama kai kadai ne ka kadaita wajen yanta, sai zama wannan bawan gaba ɗayansa kamil ɗinsa kai ka yanta shi gaba ɗaya, to wannan ka yanta nasma, tunda ɗan adam ɗin ne gaba ɗaya ka yanta. Amma fakku raqbatin shine tu'inu fi itqiha, shine ka taimaka wajen samarwa wannan bawan yanci. An gane ko? Ba kai kaɗai ne ka yanta shi ba, amma kana daga cikin waɗanda suka taimaka, to ka shiga daga cikin waɗanda Allah ya ba su umarni ya ce fakku raqaba. Daga cikin abin da wato ake kutsawa na Aqaba akwai fakku raqaba, yanta wuyan bawa, shine ka taimaka wani bawa ya samu yanci. Wannan shi ake cewa fakku raqaba. Hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi da lamba ta 18647, haka Al-Bukhari a cikin Al-Adab al-Mufrad da lamba ta 69, Ibn Hibban a sahihinsa da lamba ta 374, Albani ya inganta shi a cikin Sahihul Mawarid da lamba ta 1017. Haka akwai hadisi da Abi Huraira ya rawaito wanda manzon Allah yake cewa salasatun haqqun ala Allah aunuhu, wasu mutum uku haƙƙi ne da Allah ya wajabta wa kansa sai ya taimaka musu. Haƙƙi ne da Allah ya wajabta wa kansa sai ya taimaka musu. Na farko ya ce almujahidu fi sabilillah, wanda yake jihadi a cikin hanyar Allah don ɗaukaka kalmar Allah. Wal mukatabu alladhi yuridu al-ada'a, da kuma wanda aka rubuta masa fansa, wanda yake so ya biya wannan kuɗin fansa ɗin. Wan nakihu alladhi yuridu al-afafa, da mai aure da yake so ya kame kansa daga zina, yake neman abin da zai yi aure don ya kame kansa daga zina. Wannan haƙƙi ne da Allah ya wajabta wa kansa sai ya taimaka wa wayannan mutane guda uku. Imam Tirmidhi ya fitar da hadisin da lamba ta 1655, An-Nasa'i da lamba ta 3120, Ibn Hibban da lamba ta 2518, Imam Ahmad da lamba ta 7416. Sannan Tirmidhi ya hassana hadisin, Albani ya ce sahihi ne a cikin Sahihu Sunan Tirmidhi da lamba ta 1655. Allah ta'ala ya ce wal gharimina, da kuma waɗanda aka ɗora musu bashi, al-gharimi. Bayan mun ji waɗanda Allah ya ce a bawa zakka, cikin waɗanda Allah ya ce bawa zakka akwai ar-riqab, wa fi riqab wa fi fakkir riqab, a wajen yanta wuyayen bayi. Mun kuma ji falala na hadisan manzon Allah da suka zo da bayanin falalar yanta bawa. To sannan sinfi na shida daga cikin asnaf ɗin guda takwas akwai wal gharimi. Al-gharimin su ne waɗanda aka ɗora musu tara ko bashi, domin lafazin al-gharimin daga al-ghurmu ne, bi ma'ana al-mulazamati lishay, lazimtar abu. Daga nan ne aka samu faɗin Allah ta'ala inna azabaha kana gharama, lalle azabar wutar jahannama kana gharama, ai azabu jahannam kana mulaziman li ahliha min al-kafirin. Azabar jahannama ya kasance mai lazimtar yan wuta daga cikin kafirai. Kalmar gharama tana nufin abin da ya lazimce ka, ya zane maka cilas. To abin da ake nufi da al-gharimin ana shine man lazimatuhum ad-duyun fi ghairi ma'siyatillah, wanda bashi ya hau kansu ya zama cilas a kansu, Sannan bashin da suka ɗauke shi ba ta hanyar saɓon Allah ba, ba caca ake yi ba, caca ta cinye shi, ya ce wani ramto min kaza in sa in na ciyo caca in biya ka kuɗinka. Da ya ramta ɗin kuma caca ta sake cinyewa, haka shi wannan ba za a bashi dukiyar zakka ya ce zai biya wannan kuɗi da ya karɓa ya caca ba. Sai wanda yake ya karɓi bashin ne ta hanyar da yake ba saɓon Allah ba, ta hanyar da ba saɓon Allah ba. Sannan wala yajiduna al-mal alladhi yadfa'unahu lida'inihi, ba su da dukiyar da za su biya wanda yake bin su bashi. Aw tahammalu malan lil islahi bainan nas, ko kuma mutumin da ya ɗaura wa kansa nauyin wata dukiya don ya yi sulhu tsakanin mutane. Ya samu mutane guda biyu ko ɓangarori guda biyu suna husuma, ana faɗa faɗan yaƙi ci yaƙi cinyewa. Wai menene abin da ya haɗa? Ai wata miliyan guda ce ta shiga tsakaninsu, to na ɗauki nauyin wannan miliyan guda ɗin zan biya don dai ya raba wannan husumar. To shi ma wannan koda mawadaci ne, ana ba shi daga dukiyar zakka don ya biya wannan kuɗin, don ya biya wannan kuɗin nauyin da ya ɗauka don ya raba husuma. Wa'annan duka fa yu'tawna min zakat, ana ba su daga zakka ma yu'inuhum ala sadadi diyunihim, abinda zai taimaka musu su biya bashi su. At-Tahawi a cikin Ahkamul Qur'an, juz'in farko, shafi na 367, ya ce wal gharimi, abinda ake nufi da su al-madinun, wanda ake bin su bashi. Yace la ikhtilafa fi dhalika bayna ahli al-ilmi alimnahu, wa musan wani saɓani ba tsakanin malamai game da cewa al-gharimin ana nufin wanda ake bin su bashi. Haka al-Qurtubi a cikin tafsirinsa, juz'i na 8, shafi na 183, ya ce wal gharimina hum alladhina rakibahum ad-dayn, al-gharimin sune wanda bashi ya hausu, wala wafa'a indahum bihi, sannan kuma ba su da abun biya, wala khilafa fihi, babu saɓani tsakanin malamai, inji Qurtubi. Yace Allahumma illa man adana fi safahati, ya ce sai fa wanda ya ɗauki bashi ta hanyar wauta, ma'ana saban Allah, fa innahu la yu'ta minha, to wannan ba a bashi daga dukiyar zakka dan ya biya wannan bashi, wala min ghayriha, haka ba a bashi daga wata dukiya ma wadda ba ta zakka ba, illa an ya tuba, sai fa idan ya tuba daga wannan laifin da ya aikata. Idan mutum yayi laifi, ya ɗauki bashi ta hanyar laifi, amma sai ya tuba taubatan nasuha, ya tuba daga wannan laifi, amma bashin yana kansa, to ana iya bashi daga dukiyar zakka ko a taimaka masa da dukiya don ya biya wannan bashin. Amma wanda bai tuba ba, ba za a bashi ba. Hadisi ya tabbata daga Qabisa bin Mukhariq al-Hilali radiyallahu anhu, yake cewa tahammaltu hamalatan, wata rana na ɗaukan makaina wani nauyi wajen raba husuma, sai ya ɗaukan makansa wasu nauyin wasu kuɗi don ya raba gardama. Yace fa ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam as'aluhu fiha, sai na zo wajen manzo Allah ina tambayar sa game da wannan, ya taimaka min da dukiyar zakka don in biya wannan bashin. Fa qala, sai ce aqim hatta ta'tiyana sadaqa, to zamna har sai dukiyar zakka ta zo mana, fa na'muru laka biha, sai mu yi umarni a baka. Qala, sai ce ya Qabisatu, ya kai Qabisa, innal mas'alata la tahillu illa li ahadi salasati, ka sani roƙo, bara maula baya halatta sai ga ɗayan mutum uku. Duk wanda baya cikin mutum ukun nan haramun ne ya yi bara. Na farko, in ji manzon Allah, ya ce rajulun tahammala hamalata, irin ka ya yi misali da irinsa shi Qabisa, mutumin da ya ɗauki wani nauyi don ya warware wata gardama ko don ya raba husuma, ana nema za a yi yaƙi saboda kuɗi, sai ya ɗauki nauyin kuɗin zai ya kwantar da wannan tarzomar. To fa halat lahu mas'alatu hatta yusibaha, ya ce to ya halatta gare shi yayi bara har sai ya biya wannan nauyin da ya ɗauka. Summa yumsik, summa yumsiku, sannan sai ya kame daga bara. Na ɗaya kenan. Wa rajulun asabathu ja'ihatun ishtahat malahu, da mutumin da wata annoba ta afko masa kai tsaye, ko wata gobara ko wani abu irin wannan. Kwanan ai ta gobara cikin Nijar har da ma Najeriya, daga gobara a jihohin Nijar, manya-manyan kasuwanni. To.
Irin waɗannan 'yan kasuwa da gobara ta faɗawa shagon ka ta cinye shi duka, yanzu ba ka da komai, to fa halat lahu mas'ala, irin waɗannan su ma bara ya halatta gare su. Muna addu'a ga wanda gobaran ta shafe su, Allah ya maye musu abin da suka rasa. Su ma ya halatta su yi bara hatta yusiba qiwaman min aishi, har sai mutum ya samu abin da zai rayu da shi. Aw qala sidadan min aishi, duka ma'anarsa ɗaya. Wa rajulun asabathu faqatun hatta yaquma salasatun min zawil hija min qaumihi, hatta yaquma salasatun min zawil hija min qaumihi laqad asabat fulanan faqatun. Mutumin da talauci ya same shi, talauci ya same shi, amma cikin irin mutanen kirkin nan ne da ba sa bayyana talaucin a zahiri. Kullum in ka gan shi taskas, ba ka ganin alamun talauci tare da shi, amma na kusa da shi suna iya sani, kamar danginsa, abokanansa, maƙotansa suna iya sani. To har aka samu wani mutum uku daga cikin masu hankali sun miƙe sun ce laqad asabat fulanan faqa, lalle wani talauci fa ya same shi, karayar arziki ta same shi. Fa halat lahu al-mas'ala, to shi ma wannan ya halatta ya bara hatta yusiba qiwaman min aishin aw qala sidadan min aishin, har sai ya samu abin da zai dogara, abin da zai riƙe masa rayuwarsa da iyalinsa. Sai manzon Allah ya ce fama siwahunna min al-mas'alati ya qabisatu suhtan ya'kuluha sahibuha suhta. Duk abin da ba wannan ba, duk abin da ba wannan ba, to duk wanda ya je bara ta wannan dalilin, ya ce to haramun ne, suhut ne, dukiya ce ta haramun mutum zai ci wa kansa. Duk wanda ya yi bara ba ta dalilin ya ɗaukan ma kansa wani nauyi ba, irin wanda har shari'a ta yadda a bashi zakka don ya sauke wannan nauyi, ya shiga daga cikin walgharimina. Ko kuma wanda talauci irin annoba ta afko masa, musiba kai tsaye ta ƙarar da dukiyarsa a lokaci guda, kamar gobara. Ko kuma mutumin da karayan tattalin arziki ta same shi, da mai arziki ne daga baya ya talauci, da yana da yadda zai yi da kansa daga baya ya talauci, ko ya makance, da yana da yadda yake iya yi da kansa, amma daga baya ya makance, ya zama bai da wata dubara da zai yi, bai iya wata sana'a ba. Ko makaho ne, in ya iya sana'ar da zai dogara da kansa, bai halatta ya bara ba. Ko kuma ya zama kuturu ne, ba zai iya ba, ko kuma yana da wani abin da yake ba zai bar shi ya yi sana'a ba, zai iya yin sana'a da zai dogara da kansa, to wannan ya halatta ya yi bara har zuwa lokacin da wannan laluran za ta gushe, in mai gushewa ce. Duk wanda ba waɗannan ba, to in ya je ya bara, irin masu mai da bara sana'a, to wannan haramu suke ci. Wanda suke mai da bara sana'a, yawon maula sana'a, wani ma har motoci gare su suna musu jigila, ana kawo musu balas, amma kuma suna bara. Yana da motoci, suna da shanu a gida, wata tana da shanu sun kai saniya 10, ana mata kiwo, amma kuma za ta baro garinsu, ta baro mijinta, ta tafi wani gari bara. Wannan haramun take ci, haramun take sha da ita da iyalinta. In nan ma namiji ne, haramun yake ci, Allah ya kare. Amma mutumin da yake cikin halin talauci ko ya ɗauki wani nauyin dukiya don ya raba husuma, to ya shiga daga cikin walghani, ya halatta ba shi zakka, kuma ya halatta ya yi bara in bai samu zakka. Wa fi sabilillah, haka wa fi sabilillah, waɗanda suke cikin hanyar yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Ma'ana ana sanya dukiyar zakka a cikin waɗanda suka fita yaƙi fi sabilillah don ɗaukaka addinin Allah. Lafazin as-sabil shine at-tariq alladhi fihi suhula, shine hanyar da take da sauƙin bi, an faɗaɗa ta, an yi ta ba tudu ba kwari, zaka bi ta a sauƙaƙe, a guje ka wuce. Irin wannan hanyar shi ake cewa sabil, jam'in sa subul. An raba sabil ɗin zuwa ga Allah, aka ce wa fi sabilillah lil isharati ila annahu huwa as-sabilul haqq, dan ai ishara zuwa ga cewa shine tafarkin gaskiya, shine hanyar gaskiya wanda banna ko bata baya kewayewa a gefensa. Ita ce hanyar da take kai duk wanda ya bi ta zuwa ga samun yardan Allah. To shi yasa aka jingina wa Allah sabil din, aka ce wa fi sabilillah, ay wa tusrafu sadaqatu fi sabilillah bi daf'i juz'in minha limusa'adati al-mujahidin wal ghuzat alladhina kharaju li ila'i kalimatillah. Ana sarrafa dukiyar zakka Ga waɗanda suka fita yaƙi fi sabilillah, ta hanyar ɗaukar wani ɓangare na dukiyar zakar a ba su don a taimaka wa mujahidai da suka fita yaƙi, waɗanda sun fita ne don ɗaukaka kalmar Allah. Wasu daga cikin malamai, daga cikinsu akwai Abu Hanifa, akwai Imamu Malik, akwai Imamu Shafi'i, Allah ya ji kansu da rahama, suka ce ana sarrafa wannan saham na zakka ga waɗanda ayar ta ambata, su ne al-ghuzatu, wanda suka fita yaƙi. Suka ce li'anna al-mafhuma fi al-isti'mal al-mutabadir ila al-afham anna sabilallahi huwa al-ghazw, saboda abin da ake fara fahimta a wajen amfani da kalmar fi sabilillah, wanda yake fara faɗuwa a cikin tunanin mutum in aka ce fi sabilillah, ana nufin yaƙi. Wa aktsaru ma ja'a fil Qur'anil Karim kadhalik. Yawa yawan duk inda kalmar fi sabilillah ta zo a Qur'ani, zaka samu tana maganar akan me? Akan jihadi fi sabilillah. Wajahidu fi sabilillah. Duk inda kai kalmar fi sabilillah ta zo, to ana maganar jihadi. Da haka suka ce wannan saham din ana takaita shi ne kadai ga mayaka wanda suka fita jihadi fi sabilillah. Alwahidi a cikin tafsirinsa Al-Basit, juz'i na 10, shafi na 515, ya ce wa fi sabilillah ya'ni al-ghuzat wal murabitin inda ammatil mufassir, ana nufin mayaka da masu tsaron iyakokin ƙasa a wajen dukkanin malaman tafsiri. Ibn Ashur shi ma a tafsirinsa ya ce wa fi sabilillah al-jihad, ana nufin jihadi. Sai ce ay yusrafu min amwali sadaqati ma tuqamu bihi wasailul jihad, ana sarrafa dukiyar zakka a cikin dukkan abin da wato wasa'il na jihadi za su sani, min alatin wa hirasatin fi suwur, na abin da ya shafi kayan yaƙi, ana iya sayan kayan yaƙi da dukiyar zakka. Haka kuma ana iya ɗaukar nauyin masu gadin, wato masu gadin iyakokin ƙasa da dukiyar zakka. Yace kullu zalika barran wa bahran, sawa'un mayaka ne na cikin wato tudu ko mayaka ne wanda suke yaƙi a cikin teku, duk ana ba su daga dukiyar zakka. Bayan ya yi dogon bayani can zuwa gaba, ya ce alhaqu anna sabilallah, maganan gaskiya dai in aka ce sabil, kalmar sabilullahi ana yashmalu shira'al udati lil jihad, abin nan uddati, yashmalu shira'al uddati lil jihad, yana kunsar sayan kayan yaƙi, min silahin wa khailin wa marakib bahriya, na abin da ya shafi sayan makamai da dawakai da jiragen ruwa, wa nutiya, da masu matuƙa jirgin a ɗauki nauyinsu, wa majanir, da abin nan majanir, irin abin nan kayan yaƙi na da, kamar agwala a yanzu kenan, irin wannan igwa ɗin da ake jefa bama-bamai daga nesa, wal hamalat, da manya-manyan ababen hawa. A da raƙuma su ne alhamalat, raƙuma ake hawa, wasu kuma giwaye suke hawa. A yanzu kuma akwai motocin yaƙi na musamman. Wali bina'il husun, haka domin gina katanga da za a zagaye gari. Idan gari ana yawan kawo masa farmaki, sai a zagaye shi da katanga, a yi masa badala, irin badalar da aka yi a Kano, irin su Zandar da sauransu, duk suna da badala a da. To a yi irin wannan badala ɗin da za a zagaye gari. Wa hafrin khanadiq, da kuma tona gwalalo. Idan ba mu da ƙarfi, mayaka sun zo za su shigo garinmu, sai mu tona gwalalo don kar su tsallaka, irin wanda manzon Allah ya a Madina. Ana ɗaukar nauyin tonon gwalalo ɗin nan da dukiyar zakka. Walil jawasis alladhina ya'tuna bi akhbaril adu, haka kuma aljawasis su ne 'yan leƙen asiri wanda suke zuwa su binciko labarin makiya su kawo musulmi. 'Yan leƙen asiri su ma ana ɗaukar nauyinsu daga dukiyar zakka. Kuma tafsiri Ibn Ashur, juz'i na 10, shafi na 237 zuwa shafi na 240, ya yi dogon magana akan wannan. Imam Ahmad bin Hanbal ya ce yajuzu sarfu sabilillahi ila muridil hajji, ya ce yana halatta a bayar da dukiyar zakka zuwa ga wanda ya nufin fita aikin haji, zai tafi aikin haji, ana iya bashi. Me dalili? Suka ce akwai hadisi Ibn Abbas yake cewa arada Rasulullah sallama an hajja, manzo Allah yayi nufin tafiya aikin haji. Fa qalat imra'atun li zawjiha, sai wata mata ta ce wa mijinta, a hijjani ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ka bar ni in fita aikin haji tare da manzon Allah, ala jamalika, akan raƙuminka. Fa qala ma indi ma uhijjuki alaihi, Ba ni da raƙumin da zan ɗora ki je ki yi aikin haji a kansa. Faƙala, sai ta ce, a hijjani ala jamalika fulani, ɗora ni akan raƙuminka wani, raƙumin yana da suna. Qala, sai shi mijinta ya ce mata, zaka habisun fi sabilillah, ai wannan raƙumin na tsare shi ne kawai don fita jihadi fi sabilillah azza wa jalla. Sai ta ƙyale shi. Da ya je wajen manzo Allah, sai ya bashi labarin abin da ya faru tsakaninsa da matarsa. Fa qala, sai manzo Allah ya ce, amma innaka law hajajtaha alaihi kana fi sabilillah. Yace ai inda ka dora ta akan wannan raƙumin ta je ta yi aikin haji, ai shi ma fi sabilillah ne. Sai Imam Ahmad bin Hanbal da wasu daga cikin malamai irin su Ibn Taymiyyah, irin su Ibn Kasir, duka suka ce to kaga ashe taimakawa mahajjaci da zai tafi aikin haji da dukiyar zakka yana cikin fi sabilillah, da nassin wannan hadisi sun tafi zuwa ga wannan. Majmu'ul Fatawa, Ibn Taymiyyah ambaci wannan a Majmu'ul Fatawa juz'i na 28, shafi na 274. Ibn Kasir a tafsirinsa juz'i na 4, shafi na 169 ya ambaci wannan. Daga cikin malamai akwai wanda suke ganin wannan saham na wa fi sabilillah, ɗaliban ilimi waɗanda suke fita neman ilimi suna iya shiga cikinsa. Suka ce at-tafarruq li talbil ilmi fi sabilillah, mutum kawai ya bayar da rayuwarsa, baya neman kuɗi, baya neman komai, ya haƙura da neman komai, ya fita ya bazama neman ilimi, shi ma wannan ya fita ne fi sabilillah. Akwai hadisai da suke magana akan wannan. Duk wanda ya fita neman ilimi ya fita fi sabilillah, sai ya ji ya dawo. Suka ce to shi ma wannan fi sabilillah ne, wanda ya fita neman ilimi ana iya taimaka masa daga dukiyar zakka. As-Sa'di ya ambaci wannan a tafsirinsa, juzi na 3, shafi na 41, kuma shine abin da Sheikh Ibn Usaymin rahimahullahu ta'ala ya tafi a kansa. Ana iya ɗaukar nauyin ɗalibai da za su tafi neman ilimi da dukiyar zakka. Wasu daga cikin malamai sun faɗaɗa, sai suka buɗe abin gaba ɗaya, suka ce fa yadkhulu fihi jami'u wujuhil khair, duk wani abin da ya shafi fuska na alkhairi zai iya shiga ƙarƙashin wa fi sabilillah. Suka ce hadda likafani da za a saya wa mamata, da gina gada na shiga gari ko na tsallaka ruwa, gina ganowoyi, gina masallatai da sauran abubuwa irin wannan abubuwa na alkhairi, gina makarantu. Suka ce duk zai shiga cikin wa fi sabilillah. Suka ce amun ne fil kulli, lafazi ne am, ya shafi duk wani aikin alkhairi. Cikin wanda suka faɗi wannan akwai al-Imam Kasani, dan mazhabin Abu Hanifa ne, wanda Fakhruddin Razi ya nakalto wannan daga gare shi. Sannan kuma shine abin da gidan fatawa na ƙasar Misra suke fatawa da shi, abin da ake kiransa Darul Ifta, Darul Ifta Misriya, wato ofishi na musamman da aka ware na fatawa na ƙasar Misra, sun ba da fatawa da cewa fi sabilillah ana iya sarrafa dukiyar zakka a cikin dukkan abin da ya shafi aikin alkhairi. Amma magana mafi ƙarfi shine maganar jumhur, shine kuma fatawar manya-manyan malaman zamaninmu, Ibn Baz, Imam Al-Albani, sun karfafi wannan cewa ana sarrafa dukiyar zakka ne kadai a cikin abin da ya shafi yaƙi fi sabilillah. Amma gina masallatai, gina makarantu baya daga cikin wannan masarif din. Sabilillah yukhtassu bil jihad wa ma yulhaqu bihi. Albani da Ibn Baz suka ce sabilillah yana keɓanta ga jihadi da abin da za a iya riskar da shi da jihadi. Yace ka da'awati ila Allah, kaman da'awa zuwa ga Allah. Malamai da suka fita da'awa zuwa ga Allah ana iya taimaka musu da dukiyar zakka. Suna buƙatar mota ta fita da'awa, ana iya saya musu da dukiyar zakka. Masu fita da'awa su yi wannan karantar da mutane, su yi wa'azu zuwa su dawo, ana iya taimaka musu da dukiyar zakka. Wa talabil ilmi, haka ɓangaren neman ilimi, fi ba'd al-ijtihadat, a wani sashi na ijtihadi da malamai suke za su shiga ciki, haka mahajjata za su shiga ciki. Wannan su kaɗai ne suka samu dalili da ya shigar da su cikin wa fi sabilillah. Amma sauran irin gina masallaci, gina makaranta da sauransu, gina likita da dukiyar zakka baya daga ciki. Kenan a taƙaice, dukiyarka idan sadaka ce ta tadawu'i, sadaka ce ta tadawu'i ba ta wajibi ba, wannan kana iya sarrafa ta inda kaga dama, ɓangaren jihadi ko ma ba ɓangaren jihadi. Amma dukiyar zakka ta farilla, Kadai ana sarrafa ta ne cikin abin da ya shafi jihadi ko abin da ake riskar da shi da jihadi, irin abubuwan da muka ambata. Domin idan aka buɗe abin, sai ya zama kalmar inna ma ɗin da aka buɗe ayat da shi ba ta da wani amfani. Idan har za a zo nan a ce wa fi sabilillah, to kuma ya halatta ku sarrafa zakka ko ma ina ne, to me amfani inna ma da aka buɗe ayat da shi? Me amfani inna masadaqatu lil fuqara wa kaza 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 kaza? Da ba za a kawo inna ma ba. Amma da aka ce inna ma, wannan tufidul hasr, tana fa'idantar da iyakancewa daga kan wa'annan. Da aka wa fi sabilillah dole ya zama wani saham ne muayyan, dole zama wani sinfi ne muayyan, ba za a buɗe shi ba a ce duk wani aikin alkhairi ya shigo ciki. Wannan bisa magana mafi ƙarfi kuskure ne. Magana mafi ƙarfi, wa fi sabilillah ya shafi jihadi fi sabilillah da abin da ake iya riskar da shi da jihadi, abin da ya shafi ɗaukaka addinin musulunci. Za mu zo a darasi mai zuwa mu ambaci saham na ƙarshe ko sinfi na ƙarshe da ya rage, wanda shine wabn sabil, da kuma sauran abin da zai biyo baya na maganganu da malamai suka yi akan ayar kafin mu shiga aya ta gaba. Da haka wannan shine ƙarshen tafsirinmu na yau. Da fatan abin faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya yafe mana. Wanda suke da tambayoyi su riƙa rubutuwa, sai su bayar a yau, sai mu tafi da su gida mu yi nazarin su. In mun dawo kenan gobe sai mu ba da amsa akan su insha Allah. To haka za a ci gaba da yi. Wanda yake da tambaya ta yau, in ya rubuta, sai gobe sai a zo sai a ba da amsa akan ta. Wanda suke da tambayoyi sai su riƙa rubutawa. Da fatan abin faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.